Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayanin yadda ake rijista da Trust Remit. Wannan dai Trust Remit da kuke gani exchanger ce, ko in ce wallet, waɗanda ake arbitrage trading da su. Tun kwanakin baya mun so mu bidiyo lokacin da suka shigo, to kuma ba su daɗe ba sai suka samu matsala, sai suka cire application ɗinsu daga Play Store. Wato da application ne ake downloading a yi rijista, sai ake yin amfani da shi kamar dai yadda ake amfani da EasyPay Ghana da kuma sauran application, ko in ce sauran wallet da ake yin amfani da su, ake siyan wani kuɗin a sai kuɗin wata ƙasa, wato ko kuɗin Ghana ko kuma GBP ko Euro da dai sauransu, ake turawa Binance ko kuma wata wallet ɗin dai ta crypto, ake samu a ci riba, kamar da yadda dai mutane suka saba, kamar da yadda ake yi kenan, wato arbitrage trading. So tun a lokacin muka so mu yi bidiyo a kai, so kuma wallet ɗin ba su daɗe ba sai suka cire shi daga kan Play Store. So daga baya kuma sai suka dawo da shi kan ainihin site ɗinsu, wato sai ka shiga ta browser, ka yi browsing ɗin site ɗinsu, sannan ka shiga ka yi rijista, ka yi amfani da shi wannan exchanger ɗin. So ga dai sunanta nan kamar da kuke gani a sama, Trust Remit. So da farko idan mutum ya shiga cikin browser ɗinsa, wato mutum ya shiga cikin Google Chrome ɗinsa ko dai wata browser, sai ya searching ɗin wannan kalmar kamar yadda kuke gani, ga ta nan, trustremit.africa. Kun ganta nan, ga ta nan a sama nan gurin kenan da aka rubuta trustremit.africa. So da mutum ya rubuta wannan, ya yi searching a Google, direct zai kawo shi inda zai shiga shi wannan site ɗin. Wato da ka shiga nan dai ka sa trustremit.africa, zai kawo ka, za ka ga shine a farko site ɗin zai nuna ma a sama. So da ka taɓa wannan shine ainihin pejin da zai kawo ka. So da ka taɓa ya kawo ka wannan pejin, za ka gan shi kamar haka. So kawai sai mutum ya taɓa inda aka sa continue ɗin nan. Ga wani guri nan an rubuta continue nan gurin, sai mutum ya taɓa shi. Yawa, da ka taɓa continue zai nuna ma haka. Wato idan ka riga ka yi rijista, sai ka yi login, sai ka sa login detail ɗinka, ka sa email ɗinka da password ɗinka. Idan kuma baka yi rijista ba, kamar mu yanzu rijista muke so mu yi, kawai sai ka taɓa nan gurin inda aka rubuta rijista. Kun gan shi nan, gashi nan an rubuta rijista, kawai sai mutum ya taɓa wajen. Yawa, da ka taɓa rijista zai ƙara kawo ka wannan fejin kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan form ɗin mutum zai cike. Gashi nan, register, it is free. Create an account, it is free if you have already. Sai ka sa login in. So ga abin da suka faɗa nan, idan za ka yi rijista sai ka yi rijista, idan kuma kana da account sai ka yi login. So tunda ba mu da account, mu yanzu rijista za mu. So sai ka fara cikewa. Gashi nan na farko inda aka rubuta title ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka sa title ɗinka. In mace ne, gashi nan za ka sa Mrs, in kuma namiji ne Mr. Bari mu sa Mr Normal. So sai kuma wannan inda aka ce first name da kuma last name. So nan mutane su kula sosai, idan sunanka uku ne sai ka rubuta guda biyu a nan. Wato a misali idan sunanka uku ne, a misali sunana Abba Adamu ko kuma Abba Adamu Ibrahim. A misali idan sunana Abba Adamu, kawai zan rubuta Abba a nan, sai kuma nan na rubuta Abba a can, nan kuma kawai sai na zo na sa Adamu. Kun gani? Idan suna biyu ne kenan. So idan kuma suna na uku ne, Abba Adamu Ibrahim, so a nan gurin zan sa guda biyu. A misali suna na Abba Ibrahim Adamu, Abba Ibrahim Adamu, to sai na sa suna biyun na farko a nan. Kun gani? Da fatan kun gane. Wato idan sunanka guda uku ne, sai ka rubuta biyun farko a nan, Abba Ibrahim, a ƙarshe kuma sai ka sa Adamu. Idan kuma sunanka biyu ne, a misali sunanka kawai iya Abba Adamu ne, sai ka bar shi haka. Wato last name ɗinka dai wanda ake kira surname, da surname da last name duk ɗaya ne. To wannan surname ɗin shine zaka sa shi dai a ƙarshe, sauran guda biyun sai ka sa first name ɗinka a farko, sai ka sa wannan. So sai kuma ka zo ka sa email ɗinka. A misali gashi na sa email ɗina.
Sai ka zo ka sa phone number. A misali, gashi nan mun zo mun sa phone number, sai kuma mu zo mu sa password. So password ɗin ya ga danganta da wanda kake so, sai ka sa strong password. Idan kuma kana so wayanka ta zaɓan ma, kamar yadda kuka sani, waya tana zaɓa wa mutum password, musamman Chrome. So idan kana da browser Chrome, da ka zo gurin sa password ka taɓa, za ka ga ta wannan da kanta tana cewa, ka gani inda aka rubuta wannan "suggested strong password", to za ta iya sa ma. A misali muna sawa haka, kun gani ta zaɓan mana password, gashi nan mun sa shi. So sai mutum ya shiga sai ya kwafe shi kafin ka sa. So a misali dai muke yi muku. So da ka sa password ɗinka, gashi nan yayi, da bai yi daidai ba za ku ga yayi wannan. Yauwa, sannan wajen namban nan na manta, kun ga abin da suka rubuta a nan gurin ko? Wajen namba, in kuka kula sosai za ku ga sun rubuta "must be 10 digit" ko "exactly 10 digit". To sai ka cire ziran farko. Kamar yadda kuka sani, tun da lambobinmu duk 11 ne, sai ka cire ziran farko. To kun ga yanzu ya dawo ya nuna zai yi. So duk sanda zaka sa lambar ka a wannan platform ɗin, sai ka cire ziran farko. So bayan ka sa password ɗinka yayi, kawai sai ka yi ticking a nan gurin inda aka rubuta "by checking" ɗin nan, waye da waye, nan gurin kenan. Yauwa, sai mutum ya zo ya ticking a cikin ɗan box ɗin nan. Yauwa, da ka yi ticking a ɗan box ɗin nan, sai ka taɓa inda aka rubuta register ɗin nan, nan gurin, kawai sai ka taɓa register. Da ka yi ticking, kawai sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta register. Yauwa, kana taɓa register zai kawo ka nan. So kun ga mun riga mun yi register. So wannan shine pejin da zai fara kawo ka bayan ka yi register. Kamar yadda kuka gani na farko da muka shiga, ya rubuta mana continue, kun ga continue ɗin. To again zai ƙara dawo ka nan. So ka yi register kenan. So kafin ya kawo ka, za su tura ma confirmation cikin mail ɗinka. Za su tura ma confirmation cikin mail ɗinka, sai ka shiga cikin mail ɗinka ka taɓa wannan confirmation ɗin na email da suke turawa. Da ka taɓa wannan confirmation ɗin na email, shikenan, sai ka dawo sai ka login ka shiga account ɗin naka, ko kuma confirmation ɗin ma direct zai iya kai ka cikin account ɗin naka. So da dai ka yi register dai, wannan shine inda zai fara kaka. So da ya nuna ma nan, ga wannan gurin daga sama nan gurin, to shine inda menu ɗin yake. Kun gan shi wani fari, wannan kenan. Kun gan shi nan cikin nan, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi, za ku ga ya nuna ma haka. Kun ga ga home nan, ga help, ga send money, ga my account, sannan kuma ga verified account. So wajen verified account ɗin nan shine inda mutum zai shiga ya yi verifying ɗin account ɗinsa. So amma su wannan platform ɗin suna da wani adalci da suke yi yanzu, ko in ce tun farko ma, farko lokacin da suka fara shigowa, tun a application ɗinsu suna ba da 7000 GHS ne, wato kuɗin Ghana, za ka iya transaction a rana limit ɗinka na 7,000. To daga baya kuma sai suka canza, sai suka dawo da shi idan mutum ya yi verifying za su ba shi 7,000 a rana, sannan kuma idan mutum bai yi verifying ba za su ba shi 700 a rana. So still dai yanzu sun rage shi sosai gaskiya. Ko da mutum ya yi verifying, in ma ka yi verifying yanzu 3,000 ne a rana. So idan kuma ba ka yi verifying ba, za su baka 300 a rana. So yanzu abin da suka dawo da shi kenan. Amma har farko lokacin da suka cire application ɗinsu suka dawo da shi kan platform na browser, wato sai ka shiga site ɗinsu, still ana yi a lokacin ma akwai waɗanda suka yi da yawa. A lokacin ma suna ba da dama idan mutum bai yi verifying ba zai iya cin limit 700, kuma limit 700 ɗin na yana kaiwa $100. So daga baya yanzu sun dawo da shi 300. So gashi nan idan muka taɓa home ɗin nan za ku ga inda zai nuna mana. Kun ga nan akan home muke. Sannan idan help kake buƙata, gashi nan zaka taɓa. Idan send money ne zaka shiga, wato zaka tura wa mutum kuɗi, gashi nan kamar yadda kuka gani mun taɓa send money. So gashi nan da ka sa dala nawa kake son tura. A misali ina so na sa dala 20. Dala nawa na sa ne? Ok, 120 na sa.
Limit ɗina kuma bai kai haka ba. So a misali na sa $20. Kun ga na sa $20. So ga shi nan abin da zai kama, duk dala ɗaya tana a matsayin 6.16 GHS. So ga shi nan za a tura mun, na sa $20 ɗin nan, 123 GHS. Ga shi nan idan mutum zai transfer ɗin, za ka shiga Money Mobile. Duk da dai yanzu ba yadda ake transaction ɗin muke yi ba, muna nuna muku ne yadda ake register. So ga free nan, ga fee nan $1. So kusan duk $20 idan zaka tura akwai $1 na charges. So in ka lissafa, in zaka tura dala 100, za su ɗaukan ma $5. So haka haka suke transaction ɗinsu. Duk wani transaction inda ya kai $20, so akwai charges na dala 100, na dala 1. So gashi nan sun nuna ma abin da zaka tura wa mutum. So wannan kenan. So bari mu dawo gurin verifying, tunda yanzu muna bidiyo ne akan yadda ake register. So kun ga sai mu nuna muku gaba ɗaya har verifying ɗin. So idan mutum yana so zai yi verifying, sai ka taɓa inda aka rubuta verified account. So ga abubuwan da suke buƙata nan idan za ka yi verifying ɗin account ɗinka. Idan ka taɓa nan, gashi nan verified account, gashi nan just a few more information about. So za ka yi uploading ɗin front page na document ɗinka, wato idan kana da national ID card ko voters card ko kuma passport, so sai ka sa, sai ka fara ɗaukan hotonsa, sai ka tura musu front na hoton. Bayan ka tura front na hoton nan kuma, sai ka rubuta upload back of page of document. Sai nan kuma, ok, bari dai na nuna muku sosai. A nan gurin shine inda za ka sa gaban document ɗin naka, wato fuskar ID card ɗin naka. Sai kuma wannan shi kuma inda za ka sa a cikin nan, shi kuma za ka sa bayan hoton naka. Sai kuma wannan gurin shi kuma selfie za ka yi, za ka ɗau hoton naka ka riƙe hoton ID, za ka ɗau ID card ɗin naka ka riƙe, sai ka yi selfie, sai ka yi uploading ɗin hoton selfie ɗin a nan. So bayan ka sa, sai ka yi choosing a nan wani irin kati ka sa musu. Passport ne, sai ka sa passport. In kuma national ID card ne, sai ka sa nan. So ba wai sai dole national ID card ba, ko da voters card ne ko driving license ko national ID card, duka in shi ka sa, kawai sai ka yi ticking a wannan national ID card ɗin. Sai kuma ka rubuta number ɗin. Za ka shiga inda aka sa number ID, sai ka sa number ID card ɗin naka, sai kuma ka sa date of birth ɗinka, sai ka sa house number, wato number gidanku, sai ka sa street name, sai ka sa city, sai ka sa region, wato region za ka iya sa ko ka sa Nigeria ko ka sa Africa. Sai kuma inda aka sa country name ɗin nan, sai ka rubuta ƙasarka Nigeria. Sai kuma country full name shi ma ka rubuta, ok, country short name sai ka rubuta NG, sai kuma country full name ka rubuta Nigeria in full. Sai postcode. Postcode kuma na san da yawa wasu sun san yadda ake ɗauko shi. Idan ka shiga cikin browser ɗinka, ka shiga Google, sai ka rubuta postcode na garin da kake so. In kana son area da kake so ma, za ka iya rubuta sunan titin wani babban titi na kusa da kai, ko kuma sunan unguwarku direct. In ka rubuta postcode na unguwarku za ka gan shi, sai ka je ka kwafo shi, sai ka sa a nan. So bayan ka sa, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta submit, shikenan. So verification ɗin nasu gaskiya yana ɗan ɗaukan time, zai iya kaiwa kamar kwana 2, 3, wani lokacin ma yana wuce haka. To shi isa suka ɗan ba da dama yadda ko da mutum bai yi verifying ba, zai iya amfani da wannan platform ɗin, sai dai limit ɗin ba yawa. So wannan kenan. So sai kuma my account detail. In ka shiga my account detail, gashi nan zaka ga waɗannan abubuwa a ciki. Ga su nan, my account detail, zaka ga detail ɗin account ɗinka in ka shiga, da sunanka da limit ɗin da suka baka da kuma duka dai wani information ɗinka, in ka shiga zaka gani. So sai kuma na ƙasa inda aka rubuta my recipient. So idan ka yi transaction, in ka shigo nan zaka ga waɗanda kake kuka yi transaction idan baka goge ba. So idan kuma kana so ka yi adding, kawai gashi nan da ka sa add recipient, sai ka rubuta sunan mutum, first name ɗinsa, last name, Email ɗinsa, phone number ɗinsa, country ɗinsa, city ɗinsa, sai ka ce add recipient, shikenan zai zauna. So amma bai kamata mutum ya ringa adding ba, sabida in suka yi yawa, wata in ka zo transaction za ka iya mantawa ka je ka tura wani kuɗi wanda ba shi ba. So shi wannan information ɗin da za ka yi na add recipient, in ka je Binance, kamar yadda ake a EasyPay Ghana, na san wasu sun yi amfani da EasyPay Ghana, to shi ma duk kusan haka ne, shi ma GHS ake turawa. In ka je ka ɗauko information ɗin mutum da lambar wayarsa da email ɗinsa, duk in ka je ka ɗauko a can, ko da ba email dai, lambar wayar ta fi komai muhimmanci, tunda da MoMo ake amfani. So da ka ɗauko lambar wayansa ka sa shi kenan. So sai ka shiga, sai ka yi saving, ko kuma ka bari duk lokacin da za ka yi transaction da mutum ka ɗauko information ɗinsa ka sa kawai, ka yi adding ɗinsa, ka yi saving, ka tura mai, daga baya sai ka goge. So wannan kenan. So duk sanda dai ka shigo application ɗin nan, zaka ga sun nuna ma exchange rate ɗinsu. Gashi na duk wani dala tana a matsayin 6.16 GHC. So in kana so ma ka yi calculation ɗin a nan zaka iya. Misali, da ka rubuta dala, ka rubuta 20, za ka ga abin da zai kama. So idan turawa za ka yi, daman gashi nan bank, gashi nan bank account. In so kake kana da kuɗi anan, ka tura cikin bankin ka. Idan kuma mobile money za ka yi, shine wanda ake na Binance ɗin. Sai kuma airtime, idan airtime za ka sa. So wannan kenan. Yauwa, wannan shine dai a taƙaice yadda ake rijista da ita wannan platform na Trust Remit. Tun kwanaki muka so mu yi muku bidiyo a kai, to saboda har yanzu gaskiya bai zama stable ba, suna ta tafiya, suna yawan tafiya maintenance ne. So don haka duk wanda zai yi transaction da su ya ɗan rinka kula, saboda tun lokacin da suka cire application ɗin nasu daga Play Store, so yanzu ma haka suna ɗan yawan tafiya maintenance. So sai mutum ya rinka kula, idan ka ga sun tafi maintenance, sai ka jira su sai sun dawo. Da sun dawo daga maintenance, sai kai transaction ɗinka da za ka yi, saboda kar mutum ya zo zai transaction kuma daga baya yana cikin yi su zo su tafi. To mutum ya rinka kula sosai, saboda kuɗinka dai ba zai missing ba. So amma kaga in ka shiga Binance ka samu merchant, za ka tura mai kuɗi ta nan, shi kuma ya turo ma USDT. So kaga in aka samu ɗan tsaiko, so kaga mutum zai iya tunanin ba da gaske kake ba. So shi isa gwara mutum ya yi taking care sosai. Duk lokacin da mutum zai yi transaction da shi wannan Trust Remit, ya kula sosai, saboda ɗan tafiya maintenance da suke. Sannan kuma akwai limit na gaya muku na 300, wanda idan mutum ya shiga cikin my account ɗinsa, ka taɓa my account ɗinka, ka shiga my details, za ka ga detail ɗin account ɗinka, za ka ga transaction da kai, duk dai abubuwa da kai da kai saving na information ɗinka za ka gani. Sannan kuma za ka ga ainihin limit ɗin da suka baka wanda za ka yi transaction per day. So a nan za mu dakata, sai kuma idan mun ƙara samun wani update ɗin sai mu zo mu sanar da ku. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a channel ɗin nan tamu, ko kuma mutum ya manta bai danna alamar subscribe ɗin nan ba, wannan jan alamar, so ya daure ya danna mana subscribing, sannan ya yi mana liking na wannan bidiyo. Sannan in ka danna subscribing ɗin, ka daure ka taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi sharing ɗinsa. Abin da ya sa muke so mutum ya taɓa ƙararrawa, saboda wani lokacin muna bidiyo, sai daga baya kuma mutane su rinƙa kiran mu a waya suna tambayan mu ya kaza ya kaza, kuma mun yi bidiyo mutum bai kula da shi ba. So amma idan ka danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyo, so in ka duba in ka ga irin wanda kake so ne, sai ka tsaya ka kalla. Idan kuma ka ga wanda baka buƙata ne, kawai sai ka ƙyale, saboda kun san muna bidiyo da yawa a ita wannan channel tamu. Ba iya bidiyo muke akan crypto ba, muna yi akan forex trading, muna yi akan crypto, sannan muna bidiyo akan Android, muna bidiyo akan kwamfuta, muna koya kwamfuta da Hausa, sannan kuma muna yin bidiyo akan duk wani abu dai da ya shafi online da kuma ya shafi internet. So kar in cika ku da surutu, bari in dakata haka, sai in Allah ya sake sada mu. Mun gode.